Abin da na yi wa kaina alkawari tun da na fara siyasa shine faɗi gaskiya kowa yake, kuma haka nake, haka na taso, kuma haka zan ci gaba da yi. Shi sa Allah watakila ya taimake ni har yanzu na faɗa. Na zo wannan guri saboda ina ta tunanin ya kamata a ce mutanenmu na municipal sun fi harkar da suke yi ta wuce ta siyasa. Na ji daɗi ɗan Bello ya ke cewa an yi wannan abun ko kuma mun yi wannan abun, an yi wannan haɗa ruwa ciki. Amma gaskiyar abu shi ne, lokacin da yake yi, shi ma yana faɗa a gyara. Shi ne dalilin da ya sa a halin yanzu bayan wannan tafiya. To ni ba kawai municipal nake muku magana ba. Wallahi tallahi, duk Kano, duk APC Kano haka take. Duk local government haka take. Amma wannan aikin da wannan municipal ta ɗauko, kamar yadda ya faɗa, wallahi za ta shafi kowa, kuma Allah zai ba mu damar mutane su gani su ce sun yaba. An kira wani nan, amma kuma at the same time an kira wani a can.
Empowerment ne shi.
A'a, ba empowerment, sun za su ba empowerment. Amma ni na ce musu, to me yasa aka raba meeting ɗin biyu? Me yasa ake yi municipal take yi a can kuma take yi a nan? Sai suka ce min a'a, ai magana ce ta wannan yana yin nasa, wannan yana yin nasa. To ni ban yi maganar da ake ta gaskiya ita ce wannan maganar da ake ta yanzu. Wanda ma mu ɗauki wannan maganar mu riƙe ta, ita ce maganar mu kawai, kan cewa abubuwan da ake yi ba a yi daidai, kuma dole sai an yi daidai. Ni ma victim, ni victim, kuma kullum ina faɗa ina cewa abubuwan nan da ake yi ya kamata a gyara su, saboda bai kamata a ce mu musulmi muna zaune za mu tashi mu sallah, mu gayawa, mu gaisa da 'yan uwanmu, kuma a ce muna cutar 'yan uwanmu muna tare da su ba. Allah ne yake cewa, yake gawa Yahuda tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Suna zaune suna ta harkokinsu kaza kaza kaza, amma duk daga cikinsu yadda suke gani, wallahi tallahi ba daidai suke tafiya ba. Sai abin ta zo gaskiya sai ga duk sun rarrabu. To idan muna son mu gyara, duk 'yan uwan juna ne, dole sai mun yi wannan aikin mun gyara shi. Ina muku wani abu, ni abin da na gaya musu, na ce zan zo wannan meeting ɗin, amma na tura wani ya representing ina a can don ya jiyo min abin da ake ciki. Allah ya sa irin wannan magana suke yi. In ba irin wannan magana suke yi ba, to akwai matsala, dole sai an yaƙi abu. Haka muke duk gaba ɗayan mu, kuma kowa yi yake, kuma kowa yi yake don saboda ya taimaka wa kansa, ya taimaka wa mutanensa. Lokacin da muka tashi aka zo za a yi ana harkar nan a gidan gwamnati, na gaya, maybe waɗansu mu daga ciki suna nan. Na gaya gwamna, na ce waɗannan abubuwan da muke a cikin nan gidan ba za ta kai mu ko ina ba. Idan baka gyara ba, za mu faɗi zaɓe. Na ce kuma an riga an yi zaɓen president, mun faɗi. Zaɓen president aka kuma tare aka yi da sauran 'Yan majalisa duk sun faɗi. Mutane na ce a cikinku waɗanda suka faɗi ɗin nan yanzu an gama da su, ANPP ta riga ta shiga harkar nan, an gama da su. To amma me dalilin faɗuwar mu? Kowa ya shiru. Na ce dalilin faɗuwar mu, mu ne dalilin faɗuwar mu da kanmu, saboda su ma gwamnatin, Allah ya taimaki Ganduje, kullum ina gaya mishi gwamna ne mai hazaƙa, amma Allah ya bai ba shi damar ya ga abubuwan danja ɗin da take tawo masa a Kano ba, bai ganta ba wallahi, sai da ta abu. Saboda irin wannan abin da ɗan Bello yake faɗa, shi fa aka yi duk kowa shi aka yi mashi. Menene shi aka yi Malam Ibrahim Shekarau, muna tare da shi, mutanensa suka tafi. Me aka yi? Shi aka yi wa Kawu, mutanensa suka tafi. Shi aka yi wa Roro, mutanensa suka tafi. Kuma duk yan cikinmu ne, kuma ana ganin su ana cewa kafa ku bar su, ku shigo da su, su faɗi abin da suke so, su ma a yi masu, mutanensu ne, a zo a yi harkar nan da gaba ɗaya. Ba ba suka zo suka kuske suka tafi. Mutumin naka, ko kuma ce mutumi na shi, idan ka zo masa da irin wannan, Allah Allah yake dama ka shigo ma kawai, shi abin da yake so a ci zaɓe, kuma Allah ya sa an ci zaɓe. Amma don Allah da Annabi, yan uwa, lokacin da aka ci wannan zaɓe muka zo muka faɗi, don Allah don Annabi zuciyarmu ya take? Duk mun yi failing, dukkanmu mun yi failing. Muka zo muka ringa abun kunya tsakaninmu. To amma yanzu idan ka zo aka zo aka ce har Allah ya sa yanzu waɗannan abubuwan duk Allah ya nuna mana, kuma ya dawo mana da gwamnatin da suka tafi ma duk gaba ɗayansu, aka zo mana harkar nan, aka zo aka same mu yadda muke da muna harkar nan har waɗansu suka shigo. Allah ya sa kuma babban wanda ya shigo shi ne shugaban tafiya ta gwamnati, Abba. Allah ba ruwansa da yaro, abin da ya yi niyya haka zai yi. Abba yanzu shi ne da kansa Ganduje ya ce kai ne shugaban tafiya a Kano. Dan Allah wannan ba abu ne wanda za mu yi tunani ba? To sai an ce ma ka gyara? Ba sai an ce ka gyara ba.